An ce ka ce.
Asali da ake ci gaba da tuka ta kan zaɓen 2027, wani tsohon takarar neman shugabancin ƙasa ne da yake faɗi cewa Najeriya na buƙatar tsohon shugaban ƙasa Jonathan a 2027 idan Jalla ya kai mu. Sai da shi tuni tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida yake tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa Najeriyan fa tana buƙatan addu'a matuƙa daga 'yan Najeriya.
Duk da murnar ganin nasara da kuma tunanin ta fara aza sabon tubalin tushen gini na nasara a zaɓen shekarar 2027 da jam'iyyar APC ta balla tana tabbatarwa da sauran jam'iyyu cewa ba su da wani ƙarfi da za su iya dakatar da ita a zaɓen shekarar 2027, saboda irin abin da ta gani ta samu a zaɓen cike gurbin da ya gudana a satin da ya gabata. Sai dai kuma wannan bai hana an ji Buba Galadima na jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari ya bulla yana baje bayanin cewa ta tabbata da hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ba za ta iya gudanar da zaɓe na gaskiya a tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu. Yana mai kara da cewa yadda aka gudanar da kwama cala a zaɓen cike gurbin da ya gudana, amma kuma sai gashi kiri da muzu ita hukumar shirya zaɓen tarayyar Najeriya ta tabbatar da mafi yawan nasara ga jam'iyyar APC, bacin kuma kowa ya riga ya san yadda zaɓen ya gudana a sassan wannan ƙasa. Sai dai ita kuwa tuna aka ji rundunar 'yan sandan tarayyar Najeriya reshen jihar Kanon Dabo ta balla tana tabbatar da adadin 'yan bangar siyasa da ta kame da laifin ta da ya mutsi a lokacin zaɓen cike gurbin a jihar Kanawa.
Asalin da aka samu ɗagin zaɓuka a zaɓukan cikamaken da hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ta jagoranta a safariya ta gabata. Hukumar shirya zaɓen da dai take ƙara hasken tabbatar da 21 ga watan Agusta a matsayin ranar za ta gudanar zaɓe na cikamaki a Zamfara. Sai dai an hago Peter Obi na Labour Party da haɗaka ADC yana tabbatar da cewa 'yan siyasa na sayan ƙuri'u da kuɗaɗen da suka wafta na al'umma domin canza fasalin siyasar wannan ƙasa.
Sa'o'i kadan da aka ji jam'iyyar haɗaka ta ADC ta balla tana ba da tabbacin cewa duk da kulafacin taka takara da Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Rotimi Amaechi suke yi a jam'iyyar ADC, babu abin da zai hana su kasance ko da kuwa an gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC, duk kuwa da cewa an fara yi musu mugun fata na wargajewar jam'iyyar ADC da zaran an gudanar da zaɓen fidda gwanin a wannan ƙasa. Shi kuwa shugaba Tinubu tuna aka ji ya balle yana tabbatarwa da duniya cewa ya sake kankare kaso 5 na daga cikin kuɗaɗen haraji da ake karɓa a hannun kamfanonin sadarwa na tarayyar Najeriya, da ya ce wannan zai ƙara tabbatar da samar da sauƙi a ɓangaren kiran wayan a Najeriya.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Fasaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Ka Ce. Shirin Laraba na 457 tintin. Maganar kai kawo na ci gaba da tabbatar da dokoki a filayen sauka da tashin jiragen saman Najeriya ya tabbatar da yango hukumar da ke kula da tashi da saukan jiragen sama a Najeriya tana tabbatar da cewa akwai dai sabon tsari da doka. Dolen dole ne duk wanda ya haye jirgin sama a Najeriya to fa ya kulle waye shi, ya kulle dukkanin wata na'ura da yake amfani da ita. Daga wani lokaci gwamnati ba za ta lamunci wani Najeriya ya shiga jirgin ƙasa ya miƙe kafa ya kuma ci gaba da latsa waye shi ba. Wannan dai mataki ne na tabbatar da ganin cewa an ceto rayukan al'umma da bin dokokin da tsari na tashi da saukan jiragen sama a duniya ya riga ya gindaya. Caku a gefe guda shugaba Tinubu na dai na tabbatar wa da 'yan Najeriya, musamman dai masu cutar nan ta koda da ake musu wanki a lokaci zuwa lokaci, cewa ya fa ba da umarni tun wuri a rage kuɗin da ake karɓa na wankin koda a asibitocin gwamnati daga naira 50,000 zuwa 12,000. Daniel Bwala, karibin fada shugaban ƙasa na da ya tabbatar da hakan. Da coci zai yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa Asibitocin sun aminta da wannan umarni na shugaba Tinubu, sun kuma bi waɗannan umarni ba tare da taskaro ba. Sai dai shi kuwa a gefe guda, ɗaya daga cikin 'yan siyasan haɗaka na ADC, Rhodes Bebone Deble, na tabbatar da cewa dole dole su kara suka cewa maganar haɗaka na jam'iyyar ADC babu fa abin da zai raba ta, domin dai dukkanin su sun riga sun ɗauki matsaya na cewa dole dole a yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an ceto Najeriya ta hanyar haɗakan da 'yan Najeriya yanzu a nan suka mai da hankali. Ba za mu yarda da dukkanin wata tija-tija da ɗan siyasa a cikin haɗakan da zai kawo mana taskaro ba. Za mu yi dukkanin mai yiwuwa domin tabbatar da ganin cewa kowa ya ɗauki matsaya na aminta da abin da aka tafi da shi haɗakan, domin dai 'yan Najeriya ake muradin su samu walwala. A gefe guda kuwa, ƙoƙon barar da tsaro cike tare ƙasa da ta miƙa kuliya manta safa da cewa a ba ta dama ta ɓoye waɗanda za ta kawo su a matsayin shaidu ta sa shinge akan sasalin da ake gudanar da shari'a na waɗanda ake zargi da cewa 'yan ta'addan Alshabab ne, ya samu karɓuwa gaban kuliya manta saba da mun kuliyar ta aminta da cewa ɓoye waɗanda za a kawo a matsayin shaidun. Mashari'a Emeka Ihuta na babban tarayyar Najeriya ne dai ya aminta da ƙoƙon baran Dr. CS Eze cewa rundunar tsaro cikin tare kasan tana da dama na ɓoye shaidun na ta sabili da dalili na tsaro, tun da dai shari'a ake na zargin ta'addanci. To bai kamata a yi wasa da rayukan waɗanda za su zo su ba da shaida na cewa ga abin da ake tukata na ta'addancin ba. Sai dai a gefe guda, maganan kai kawo da aka samu na tsalliba tsalliya a jirgin nan na Ibom Air ya sanya gwamnati tarayya ta gayyaci Emerson da ta shiga wannan jirgi, aka samu takaddaman da ya kai har an ja takar da jami'an jirgin Ibom Air suka yi mata da gwamnati tarayya. Ƙarshen kashe dai ta ce tana buƙatar ta ta zo ta tsatsage bayani na abin da ta sani game da wannan irin jan jikin jika aikin da aka yi mata. Kuma tuni gwamnati tarayyar take tabbatar cewa za ta bibi wannan batu domin tabbatar da ganin cewa ta kare haƙƙin 'yan ƙasa da ke hawa jirage domin kare kaina a Najeriya da ƙasashen ƙetare, madaman suna da gaskiya a zarge-zargen da suke yi wa kamfanonin jiragen sama a Najeriya da ƙasashen duniya. Tuni dai a gefe guda aka hango tsohon gwamna Okowa yana tabbatar da cewa yanzu dai fa ya riga ya gane shugaba Tinubu fa yana fafutuka domin tabbatar da ganin cewa ya saisaita Najeriya, kuma yanzu ma haka Najeriya ta saisaita. Domin kana kallon tsari da tafi da Najeriya da shugaba Tinubu yake, za ga da cewa ya kawo zaman lafiya, ya kawo hankoro da ma dai tabbacin ɗorewar Najeriya tsakanin Najeriya da za ka suka ba ta amanna. Wanda da wasu 'yan Najeriyan fa sun dawo daga rakiyar Najeriyan, gani suke Najeriyan ba za ta ɗore a matsayin ƙasa guda ba.
Tusire can kuwa, game da kankare kaso 5 da aka ji shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayar da umarnin cewa a kankarewa kamfanonin sadarwa na tarayyar Najeriya na daga cikin kuɗaɗen da suke biyan gwamnatin tarayyar Najeriya na haraji, inda aka ji mataimakin shugaba na zartarwa na hukumar sadarwa ta tarayyar Najeriya, Dr. Aminu Maida, yana tabbatar da duniya cewa shugaba Tinubu ya riga ya rattaba hannu akan a cirewa kamfanonin sadarwar kaso 5 na daga cikin harajin da ake karɓa a hannunsu, wanda kuma ya ce wannan dai duk a ƙoƙarin da gwamnatin ta shugaba Tinubu take yi ne wajen ganin cewa ta ƙara sauƙaƙa tsadar da ake fuskanta a ɓangaren kiran waya da saka data, wanda a lokacin da yake magana a wurin taron tattauna da manema labarai ne a birnin Abuja, aka ji mataimakin shugaban zartarwa na hukumar sadarwa ta tarayyar Najeriya, Dr. Aminin, yana mai ƙara tabbatar da duniya wannan umarni, yana mai ƙara cewa duk a cikin da gyare-gyaren da gwamnatin ta shugaba Tinubu take yi ne na ganin cewa ta ƙara samar da sauƙi ga al'ummar wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da ya hango shugaba Tinubu ya katse kaso 5 daga cikin haraji da kamfanoni na sadarwa suke biya. Ta yi to Allah ya sa wannan zamiya da janyewa ta zo kar talakan Najeriya da ke amfani da layukan salula shi ma ya gane cewa an rage wa kamfanonin nan haraji da suke biya. Amma ɗan Najeriya ya ce abin takaicin shi ne su fa kamfanonin nan na sadarwa ba rage kuɗaɗen kiran waya ko tura saƙo ko ma dai data suke ba. Kamata ya yi kawai idan ma dai za a samu wannan sauwa-sauwa, to ɗan Najeriya ya ji a jika ko a yi markai tsaye. Amma ɗan Najeriya ya ce gaskiya da taraliya a ce gwamnatin tarayya ta yi wannan ragi.
Kuma ce ba Najeriya bai ji ragin ba. Dolen dole za a faɗi ba nauyi domin Najeriyawa za su yi koke. Ko kuma za mu tattaki irin wannan koke zuwa saman jiɗan Najeriya. Domin dai za a yi abin nan ne da Bahaushe kan ce, rijiya ta ba da ruwa guga ta hana.
Daga karamar hukumar Igabin jihar Kaduna kuwa, wasu daga cikin al'ummomin ƙauyukan da ke kusa da barikin sojoji aka ji sun bulla suna mika godiyar su ga shugaban karamar hukumar Igabi, Honorable Sani Abdul, da kuma ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar karamar hukumar Igabin ta Gabas, Honorable Salisu D Baban Haliman, da suka kai musu ɗaukin gaggawa na tallafin kayayyakin abinci buhu 150 da kuma kuɗi naira miliyan 2 domin rage raɗaɗin ibtila'in da suka shiga na rushe musu gidaje, wanda a lokacin da ma aka ji wasu daga cikin al'ummomin sun fara da cewa:
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da nake ko in dafin ba taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Tun muna da makarantar gabaki ɗaya ba abinci, yara kuka suke, gasu nan ba abinci ci. Masu masara, masu mai duk gasu nan suna taimaka mana, ba mu da abinci, ba mu da abin yi.
To da na ji kin yi korafi da cikin halin da kuke ciki, yanzu gashi karamar hukuma ta fara baku abinci saboda kuna cikin halin da ko abinci ma ba ku da shi a nan. To yanzu me za ku ce?
Za mu musu godiya. Mu Allah sa ya ci gaba kuma a nemo mana masauki. Ba karba abincin ba ne, ka karba abinci ka je ka nema inda za ka dafa, akwai matsala. Tunda mun fara samun abinci, mun yarda wurin masauki zai zo daga baya. Kuma za mu ce musu mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sunana Balaraba Kasimu. To, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. Amma dan Allah a roƙi wannan bawan Allah ya bari gonan da mazan mu suka yi da ƴaƴayenmu, dan Allah dan Annabi ya bari idan abinci ya bari a kwashi. Kai ya hana mu abincin da za a ci. An koro mu kuma mun yi abinci, ya hana a je gona.
Saboda a roka, kara roka a taimake mu saboda mu je mu samu abinci da muka yi noma. Duk kudaden da muke da shi duka mun zuba a gona, kuma su suka ba mu gona, mun siya da kuɗi mun yi noma, yanzu kuma ba dama mu je gonan. Dan Allah a taimaka mu yi girbi mu bar musu da wurin su.
Daga bisani ne su ma dai aka ji shugaban karamar hukumar ta Igabi, Honorable Sani Abdul, da Honorable Salisu D Baban Haliman sun bulla suna tabbatar da cewa za su yi iya bakin ƙoƙari don tabbatar da cewa an samar musu da matsuguni.
Kamar yadda muka faɗa, wannan shine tallafi na farko na gaggawa, kamar yadda mai girma gwamna ya umarta da a duba a yi shi na gaggawa. Shine muka zo da buhu 150 wanda za mu fara badawa kafin na gwamnatin jiha ita kuma, wanda shi ma tana tafe bi izinin layi nan da kwana 2 shi ma za a zo da shi. Wannan ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda ba zan iya kawo su da ka ba, in sun zo da shi dai duka za a. Kamar yadda kai magana akan zama, na tabbatar yawancin mutanenmu da suka baro sun nemi gidajen makwabta 'yan uwa suna zaune, kuma mun san da su, wanda idan lokaci ya zo na wannan kwamiti da za ta zo ta ɗauki sunayen gidajen da masu gidan da ke gidan da yawan kowane magidanci da yake da shi za a ɗauka. So na san za a raba abin don saboda ana so a yi shi cikin gaggawa ne. Aƙalla za a kasa waje guda uku ne wanda wayannan mutane za su zauna.
A ƙarshe, kamar maganin cewa mai girma gwamna da yawan sa ƙorafe-ƙorafen sun yi maganin cewa in ana musu wannan rusau ana cewa mai girma gwamna ne ya sa, yana da masaniya.
A gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi da kai wannan tambayan. Gaskiyan magana, bisa ga lokacin da muke sanar ma mai girma gwamna wani abun, kamar yadda na faɗa a ɗazun, ba zai faɗo a nan ba, amma mu mun san irin tashin hankalin da ya shiga. Kuma ko da ya naɗa kwamiti, mu muna wurin da su wasu 'yan kwamitin, muna zaune muna mitin ɗin, ya kira ba sau ɗaya ba sau biyu ba don ya san wani mataki ake ciki. Mai girma gwamna yana da taro wanda ya sa ƙarfe 10, wanda dalilin ya jira mu sai mun kawo sakamakon, sai da ya kai a ƙarfe 4 na yamma kafin ya halarci wajen taron. Sai da ya zauna ya jira mu muka gama abin da zamu yi, muka kai mai sakamako, sannan ya fita zuwa wajen taro. Kaga a wannan kawai ya isa ya zama cewa babu hannun shi a ciki, kuma ya yi duk bakin yadda zai yi.
Muna ƙara jajanta mana sakamakon duk wanda ya baro inda ya saba ya zo wani waje, gaskiya ba daɗi. To wannan dalilin ya sa muka ga mu a matsayin mu na shugabannin ƙaramar hukuma mu yi magana da shi Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani da mai girma gwamna, mu ga matakin da ya kamata mu so mu ɗauka na rage muku raɗaɗi, wanda an fara yanzu. A zuwa na nan ga waɗanda suka yi min complain na cewa akwai matsala na su ma je su kwaso kayan su, ba moto, ba kaza, ba kuɗi, ba wajen kwanciya, ga ruwan sama. Mun yi shawara da mai girma hakimi da mai girma shugaban karamar hukuma da kansilolinmu cewa duk inda za a nemo miliyan 2 a sa a hannun wannan kwamitin, domin waɗanda Suke wa'innan anguwannin su yi ƙoƙari a bisa umarnin da mai girma gwamna ya bayar cewa ai ƙoƙari a fito da mutanen domin kar a ci gaba da yin wulaƙancin da ake yi. To muka ga ya dace a nemi miliyan 2 a bayar domin a karkasa su a unguwannin, a ci gaba da to da kayayyaki. In aka bar can, sauran matakan da mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya magana, insha Allah zai biyo baya.
Shugaban ƙaramar hukumar Igabin jihar Kaduna da kuma ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar ƙaramar hukumar Igabi ta Gabas, Honorable Salisu Di Baban Halima, lokacin da suka kai ɗaukin gaggawa ga wasu al'ummomi da ke yankin ƙaramar hukumar Igabin da ke kusa da barikin sojoji biyo bayan ibtila'in rushe musu gidaje, inda har ma aka ji suna bayar da tabbacin cewa za su iya bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an samar da al'ummomin matsuguni da za su ci gaba da rayuwa.
To sai dai daga ci gaba da hantsalli batsaliyan hasaso zaɓen 2027 da 'yan siyasa suka duka, tsohon ɗan takarar neman shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar ADP, Action Democratic Party, Matthias Tsadane Bule na tabbatar da cewa dolen dole ya roƙi dukkanin kariban tsohon shugaban ƙasa Jonathan su matsa mai cewa lalle ilalafa ya kamata ya taka takara na shugabancin ƙasa na 2027 idan Jalla ya kai mu. Tsadan da shi ya taka takara na shugabancin ƙasar nan a Liberation Movement a 2019. Ya ce akwai bukatan Jonathan ya dawo domin mulkin ƙasar nan, domin shi yake da maganin magance matsalolin da ke damun Najeriya, tattalin arziki da tsaro. Waɗanda ƙalubale da suka tarke Najeriya kuma Jonathan yana cikin waɗanda suke da magani. Kasidin da zai iya magance matsalolin Najeriya da kashi ya kamata 'yan ƙasa su ba shi amanna. Jonathan dai a cewan Tsado ya bar mulkin ƙasar ne Najeriya na koken rashin shi sakamakon yadda ya ɗauki turba na ɗaura Najeriya da jagorancinta. Kamata ya ce an gayyato shi domin ya zo ya ci gaba da jan ragaman Najeriya da tun kuɗa ta zuwa tudun mun tsiran da ƙashen kashe da 'yan Najeriya za su samu walwala da suke hankoro. Shi kuwa a gefe guda tuni tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida Bule na tabbatar da 'yan Najeriya cewa addu'a ta yi. A ci gaba da addu'o'i wa Najeriya domin ta ci gaba da ɗinkewa a matsayin ƙasa guda. Addu'an nan kuma ba Kirista ba Musulmi. Domin dai addu'o'in nan da ake ci gaba da yi wa Najeriya, ita ke sa Najeriya na ci gaba da ɗorewa duk da tarin tilin matsalolin da ke damun Najeriya yanzu haka. Tsohon shugaban ƙasan da shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Naija, Rabaran Dr. Bulus Dauwa Yohana, ya ziyarce shi tare da murnar cikan shekaru 84. Ya ce dolen dole in kirayi dukkanin mabiya addinai Najeriya cewa a ci gaba da addu'o'i domin samun ɗorewar Najeriya. Tunda dai waɗannan addu'o'in su suka riƙe Najeriya duk da ƙalubale da suka tarke Najeriya nan da can. Amma dai Najeriya ta iya ficewa daga cikin waɗannan ƙalubale da daman gasken da suka same ta.
Duk can kuwa sa'o'i kaɗan da aka je ta jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ɓulla tana ba da tabbacin cewa duk da kulafacin taka takara da Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Rotimi Amaechi suke yi, babu abin da zai hana su su ci gaba da kasancewa tare ko da kuwa an gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC a wannan ƙasa. Jam'iyyar ADC tana ƙarin hasken tabbatarwa da 'yan Najeriya da dukkanin masu mugun fatan ganin cewa jam'iyyar ADC ta wargaje idan dai an kammala zaɓen fidda gwani na tsaye da 'yan takara. Inda har ma aka ji jam'iyyar ADC tana ƙara tabbatar da manufofinta na kawo sauyi a ƙasa ba tare da la'akari da kuma wane ne aka tsaya a takarar shugabancin na zaɓen shekarar 2027 na jam'iyyar ADC ba. Wannan da ya jawabi na bayar da tabbacin ci gaba da kasancewa taron tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi da kuma Peter Obi na zuwa ne ta bakin mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa Jackie Wise da aka ji bule na ƙara bayar da wannan tabbaci, inda yake mai ƙara cewa a yanzu haka ma da ita jam'iyyar ADC ta mai da hankali ne akan tattaunawar yadda za a ci gaba da kasancewa wuri guda ko da kuwa ta riga ta tsaye da ɗan takarar da zai taka mata takara a zaɓen fidda gwanin da ke tafi. Sanarwar tana mai kara da cewa shawarwarin cikin gida na jam'iyyar ta ADC sun riga sun yi nisa, kuma kwamitin zartarwa na ƙasa ne zai yanke hukunci a taron jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya. A cewar ta, babban abin da jam'iyyar ADC ta sanya a gaba shine ceto 'yan Najeriya daga cikin ƙalubalen da suke fuskanta tare da fifita muradin al'ummar ƙasa Najeriya, inda ta ce kuma tuni yarjejeniya ta riga ta kulle tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Rotimi Amaechi, duk da yake cewa dai mutum ɗaya ne zai samu tikitin taka takarar shugabancin ƙasar, amma dai ƙudurin dai nasu ne na baki ɗaya, wanda Kuma jam'iyyar ADC ta ce za ta yi bakin ƙoƙari wajen ceto 'yan Najeriya daga halin kuncin rayuwar da suke ciki.
To sai dai can a gefe guda, tsohon takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Labour Party, jigo a jam'iyyar ADC haɗaka, Peter Obi ne ya ɓulla. Yana tabbatar da cewa fa 'yan siyasa waɗanda suka wafci kuɗaɗen al'ummar Najeriya suna amfani da irin waɗannan kuɗaɗe wurin sayan ƙuri'un al'ummar Najeriya, su kuma wasu 'yan Najeriya da ba su da kishi suna ci gaba da cefanar da ƙuri'unsu da 'yan kuɗaɗe kalilan da wasu 'yan siyasan kan miƙa musu. A cewan Peter Obi dai, babu yadda za a yi ɗan ƙasan da ya sayar da ƙuri'ar shi ya kuma zaci cewa wanda ya sayar ma ƙuri'an nan zai zo ya mishi ayyuka na more roman demokaradiyya. Illa iyaka kawai ya sanya jari ne, kuma zai zo ya girbi jarin da ya sanya a daka. Tun wuri ya kamata 'yan Najeriya su dawo daga rakiya na 'yan siyasan da ke kai kawo wurin miƙa musu kuɗaɗe cewa su anshe shi domin zaɓi ko sayar da ƙuri'unsu. Domin hakan ba zai faru da siyasar Najeriya ɗa mai ido ba. Tun wuri ya kamata 'yan ƙasa su canza tunani. Caku a gefe guda, tunakan hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa madai tana tabbatar da cewa maganan zaɓen cika maken da aka ɗage shi a Zamfara yanzu fa ta kai shi ranar 21 ga watan Agustan nan. Ranar ne dai za ta gudanar da zaɓen ƙarƙashin Farfesa Lawal Sa'adu na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau. Bayan da Farfesa Lawal Sa'adun da ya jagorci zaɓen da ya gudana ya ayyana cewa zaɓen fa ba a kammala shi ba, kuma aka ɗage shi bayan da aka tattara ƙuri'u da suka kai 5,446. A cewan farfesan dai, akwai rijista na katin kaɗa ƙuri'a a akwatunan da suka kai 5,446, inda masu kaɗa ƙuri'a suka karɓi katin kaɗa ƙuri'a guda 3,265. Amma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 7,001, sa'ilin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u 5,339. Aka samu tazara na ƙuri'u 1,662. Wannan sanya aka ɗage zaɓen da yanzu hukumar zaɓen ta ce za ta guda da shi a ranar 21 ga watan Agustan nan. Amma dai hango hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasan tana cewa duba da sashi na 72 ɗaya cikin baka na dokar zaɓen 2022, yanzu fa ta shirya ba da takardu na shaidar lashe zaɓe wa 'yan majalisar wakilai tarayyar Najeriya guda biyar da 'yan majalisar dattijai da suka haɗa da na Anambra da Kudu da jihar Edo ta tsakiya da 'yan majalisar wakilai guda biyar da ta gudanar da zaɓen su. A cewar za ta ba da takardun shaidar lashe zaɓen ne a ranar Alhamis 21 ga watan Agusta nan da misalin ƙarfe 3 na yammaci. Sa'ilin da a cewar ta za ta miƙa takardun shaidar lashe zaɓe wa 'yan majalisar jiha da ta gudanar da zaɓukansu a ranar 22 ga watan Agusta nan da misalin ƙarfe 11 na safiya.
Duk can kuwa, duk da murnar ganin nasara da kuma tunanin ta fara aza sabon tubalin tushen ginin wata nasara a zaɓen shekarar 2027 da jam'iyyar APC aka ji ta bulla, tana tabbatar da sauran jam'iyyu a tarayyar Najeriya cewa ba su da wani ƙarfi da za su iya dakatar da ita na lashe zaɓe. Wannan da ya bai hana an ji Buba Galadima na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ya bulla yana baje bayanin tabbatar da duniya cewa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta tarayyar Najeriya ta tabbata dai ba za ta iya gudanar da zaɓe sahihi na gaskiya ƙarƙashin jagorancin shugabancin shugaba Tinubu ba, saboda dai inda a yadda aka gudanar da kwamacala a zaɓen cike gurbin da ya gudana a satin da ya gabatan da Buba Galadiman ya ce kowa ya riga ya gani karar a fili an tafka kwamacala a zaɓen cike gurbin, amma kuma sai gashi kiri da muzu hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta tarayyar Najeriya ta bayar da mafi yawan nasara ga jam'iyyar APC da Buba Galadiman ya ce gaskiyar magana dai wannan dai wata alama ce ta tabbatar da cewa shugaba Tinubu ba zai iya gudanar da zaɓe sahihi na gaskiya ba. Jigon jam'iyyar NNPP Buba Galadiman yana mai ƙara zargin cewa gwamnatin ta shugaba Tinubu ta yi watsi da harkokin mulki saboda siyasa a shekaru 2 tun bayan da ta ɗare shugabancin wannan ƙasa, da ya ce gaskiyar magana dai ta mayar da hankali ne wajen ganin cewa yadda za ta sake komawa karo na biyu, ba wai tunanin ta yaya za a ci gaba da yi wa al'ummar Najeriya ayyuka na more rayuwa da kuma za su ƙara inganta rayuwarsu a wannan ƙasa. Da ya juya ga ita kanta hukumar zaɓen tare Najeriya, da ya ce ta riga ita ma ta sauka daga doron doka saboda dai yadda ake gudanar da harkokin siyasa. Kamata ita hukumar shirya zaɓen mai zaman kanta ta tare Najeriya Ta fito ta taka birki game da yadda ake ci gaba da harkokin siyasa, duk ko da cewa lokacin gudanar da harkokin siyasar bai karatu ba. Da ya ce ci gaba da gudanar da wannan harkokin yaƙin neman zaɓe zai ƙara jagwalgwala dukkanin harkokin siyasar na wannan ƙasa. Matuƙar dai idan dai hukumar zaɓen tare Najeriya ta INEC ba za ta ce ta tafasa a sauƙi ba. To sai dai ita kuwa rundunar 'yan sandan tare Najeriya reshen jihar Kanon Dabo tuna aka ji ta ce ta tafasa a sauƙi lokacin da ake gudanar da zaɓen cike gurbi a jihar Kanawan, da har ma aka ji tana mai tabbatar da duniya cewa ta riga ta damƙe mutane da suka kai kimanin 333 waɗanda ta ce 'yan daban siyasa ne da suka yi ƙoƙarin tayar da yamutsi a lokacin da ake gudanar da zaɓen cike gurbin a ranar Asabarin da ta gabata, wanda aka ji kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori yana tabbatar da hakan lokacin da yake zantawa da manema labarai, yana mai ƙara da cewa a mazaɓar Bagwai da Shanono da kuma Gari da ke cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa an damƙe dai mutane da dama waɗanda ake zargin suna ɗauke da makamai, wanda kuma suka yi yunkurin kawo cikashi a lokacin da ake gudanar da zaɓen cike gurbin. Da kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Adamu Bakorin ya ci gaba da tabbatar da duniya cewa a yanzu haka dai an kuma kwato wasu kuɗaɗe masu nauyi da aka ba su domin su tayar da yamutsi, wanda ya ce a yanzu haka dai an riga an gurfanar da su a gaban kuliya domin tabbatar da cewa sun girbi shukar da suka yi a wannan ranar zaɓe ta cika gurbi.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauraro kalkar na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce talaka da ya bai ga takin da aka ce an raba a jihar Kaduna ba. Sako daga Ɗantani Gwada. Raba mai gwaba ɗan Jako ya ce talaka bawan Allah, shugaba Tinubu kai ne wuka kai ne nama. Anya kuwa ka san halin da ake ciki a wannan zamanin? Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa 'yan arewa zaɓe mai zuwa mu haɗa kai mu zaɓi mutum ɗaya. Sakon Awwal Isa unguwan Jajaye Turawa. Ado dangane gidan wanzamai doka kudan ya ce Uba Sani, manoma na godiya da takin da ka bayar. Kawun lawan zan kafi Kuboko ya ce sanatan shiya ta ɗaya ba fa magani a ƙasa ba. Mai wannan sako kuwa ya ce Allah ya ƙara wa 'yan siyasa masu yi wa jama'ar su ayyuka ƙarfin gwiwa ba masu raba musu kuɗi ba. Sakon Alhaji Shu'aibu Dayar mai man jari mun kambar Zaria City. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce an ce ka ce Allah ya ƙara taimakon jagororinmu na ƙaramar hukumar su ba na irin ƙoƙari da suke yi wajen kawo ci gaba da ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar mu ta su ba. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki miki akan madafiko ne kamata zan cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma zuwa waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanakin su dawo 657 kacagal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kan madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar sannan ke faɗa da akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin ‘'yan hauma na daban karanciya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar ‘'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da ‘'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin ‘'yar ɗisu. Da ita ma ‘'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga fatin abu na lambun fatu, ga lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan ‘'yar ɗisin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yawaya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirya shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.